A ranar Lahadi da ta gabata, ƙungiyar Nisa'us Sunna ta ƙasa suka kammala taron kwana 3 na bita da suka shirya, taron mai taken guzurin mai da'awa, a ɗakin taro na musabaka da ke unguwar Kinkinau a jihar Kaduna, a ƙoƙarinsu na ƙara ilmantar da 'ya'yan ƙungiyarsu tare da tattauna mahimman batutuwa. Taron da ya haɗa manya-manyan malamai tare da jigajigan 'yan siyasa. To shirin Gari Ya Waye mun samu halartar inda aka gudanar da wannan taron, ga kuma yanda wasu daga cikin manyan malamai suka gudanar da karatuttuka a wurin wannan taro.
Ƙungiyoyi na mata tuli a nan ma cikin garin Kaduna da sun riga ku kafa, amma alhamdulillah cikin neman Allah tun da kuna ƙarƙashin sunna ne, to yanzu ku ake ci da gani ba wayancan ba. Tare da su wayancan din su ma asali karantarwar sunna ce ta kafa su ko ta samar da su, domin wato duk wata tafiya wanda ba ta sunna ba, kun da addu'o'in da malam yayi, duk abin da ya shafi karatu ba. Kuma a lokacin akwai ƙungiyoyin da wai saboda ma kare kansu ko tallata kansu haɓaka suke da juna da sunan musulunci. Duk ɗariƙun sufaye akwai su a wannan lokaci, amma ba wacce take karantar da mata sai da da'awar Malam Abubakar Gumi ta zo. Shi sa idan na samu dama na miƙe gaban mata, nukan ce kuna tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud.
Ya ce abubuwa guda huɗu suna janyo arziki. Na farko, ƙiyamun laili. Yar uwa, wannan sata ansa ne. Idan talauci ya miki katutu, ki zama mai yawan sallar dare, shi ne lamba ta ɗaya. Na biyu, kasratul istighfar, wato ki yawaita istighfar, shi ma na kawo arziki. Bil ashar, kuma ana da safe da daddare. Sai abu na uku, wata ahad sadaka. Idan kina son Allah ya miki buɗi, ki rinka yawan sadaka. Domin hadisi ne na manzon Allah yake cewa an ce wani alaika, ya kai bawa, ka ciyar sai Allah ya ciyar da kai. Hausawa ne suka ce walbani walhanani.
Idan kuka ga wannan abin da ake kira ku a kai shi ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kuna kan tafarki na gari, wanda Malam Nasir ya jawo da ayoyi shi. Kuna kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka ga wannan abin ya dace da shiriyar Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhum ajma'in da sauran sahabban manzon Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kuna kan shi ne fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin.
Daga cikin sifofin ahlus sunna a abin da ya shafi aƙida, to mu yarda da wata aƙida ba sai wacce ta zo a littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma magabata suka yarda da ita. Saboda haka duk wanda zai shigo mana da wata aƙida, ko da ya ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai mu kalli da ya ce Allah ya ce, shi yadda ya fahimta haka yake a fahimtar magabata. Me yasa ahlus sunna suka saba da Boko Haram? Yan Boko Haram ana ce Allah ya ce, Annabi ya ce ko, amma sai ahlus sunna su Allah ya ce ai ba yadda kuke nufi ya ce.
Wasu daga cikin 'yan siyasan da suka halarci wurin taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Ya zo muku fatan alheri ne kuma albarkaci wannan taro da ake yi. Kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa taimakon mata, marayu da kuma gajiyayyu. Zan ba da kuɗi na agaza musu na koyon sana'o'in da suka yi ₦50,000.
Daga bisani aka ƙaddamar da wasu marayu waɗanda wannan ƙungiya na Nisa'u Sunna ta koyar da su karatu tare da sana'o'i don su dogara da kansu.
Muna koyar da ɓangaren abin da ya shafi chemical, watan a ƙarƙashin shi muna koyar da basilin, kamar yadda kuka gani gashi nan akwai basilin, gashi nan, sannan kuma akwai iya shi gashi nan shi ma, sannan akwai doctor shi ma gashi nan, duka yara da su ne suka yi shi. Sannan akwai Isaac, Shi ma yaran da suka yi shi. Sannan akwai shampoo, shi ma yaran nan su ne suka yi shi. Sannan kuma da akwai turaren wuta, shi ma gashi mun koyar da su. Sannan sai humra, gashi da fara da kuma brown. Sannan akwai wani sabulu, duka muka koyar da shi. Wannan shi a wannan da muka lissafa su a ƙarƙashin koyarwa na ne.
Daga bisani wasu daga cikin marayu waɗanda ɗalibai ne ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya na Nisa'us Sunna suka tashi suka gabatar ma ƙasarmu Najeriya da waƙoƙi a harshen Larabci kamar haka. Haka shi ma shugaban ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kaduna ba a bar shi a baya ba, ya tofa albarkacin bakinsa a wurin wannan taro kamar haka.
Koyar da ɗalibanmu kuma an jawo hankulan manyan baƙi waɗanda suka zo nan da sauran manyan mutane masu hannu da shuni da masu mukaman siyasa, dama al'umma ke gaba. To matsawar muna son ku gina al'umma, to ku koya musu kama kifi ba ku ba su kifin ba. Ni a madadina zan ba da gudunmuwa don wannan sana'a ta 50,000. A yi haƙuri, ni almajiri ne.
To bayan kammala taron ne mun keɓe wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya inda muka ji ta bakinsu.
Halimatu Umar Mai Gari, shugabancin jihar mu ta Jigawa. Tsarin da na zo na gani a nan na rubuta shi, na tanade shi, zan je insha Allahu ni ma na ɗabbaƙa shi a jihar mu ta Jigawa insha Allahu. Muna fata Ubangiji Allah yi wa ƙungiyar Nisa'u Sunna albarka.
Sunana Hassana Usman, daraktan agajin Nisa'u Sunna Jibwis, Kaduna State. Ina jin daɗi, ina farin ciki fiye da yadda kowa ke zato, kasancewar Kaduna State Local Government 23 duka sun ziyarci wannan semina na Nisa'u Sunna Kaduna State, har da wa'yansu jihohi ma wa'yanda suka karɓi Nisa'u Sunna, da akwai shugabanninsu wa'yanda suka zo suka zauna da mu, suka ga yadda suke, suka ɗauki darasi.
Sunana Khadija Bintu Abdulrahman, kuma ni ce PA ta National Secretary a Local Government Kaduna South. Ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, jikinmu ya yi sanyi, zuciyarmu kuma duka ta raunana. Sai dai fatanmu a nan wurin shi ne Allah ya sa abin da muka ji mu yi aiki da shi.
Khadija Muhammad Inuwa, PRO a cikin ƙungiyar Nisa'u Sunna. Nasara alhamdulillah, a kullum dama fatan mu saƙon da aka yi ya isa. Mu samu ci gaba, kuma kaji taken shi guzurin mai da'awa. Kaga ana ƙara ma al'umma kullum ilimi ne yadda za a samu mu samu zaman lafiya, a samu ci gaba. An ce mace ɗaya idan ka shirya da ta ka shirya da al'umma gaba ki. To kullum fatan mu abin da ya sa muka fita allaka kenan akan mata, saboda mace ɗaya sai ta shirya da al'umma da yawa.
Sunana Ummu Qais. Gaskiya alhamdulillah, saboda wajen na yanda aka yi shi, an fara shi tun daga ranar Juma'a har zuwa yau, mun ga amfanin shi sosai. Mun ji karantarwa maluma kala-kala, ga su nan kowa da kowa, muna ta ganin 'yan Nisa'u Sunna kan alhamdulillah.
Haka su ma manyan baƙi da suka halarci wurin wannan taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Abin da ya ja hankali na, marayu wato kayan Allah ne. Mai neman yardan Allah dole ya kula da kayan Allah. Saboda haka marayu rashin kulawa da su ba ƙaramin haɗari ba ne.
Me jawo hankalinka wurin mai da hankalinka akan tallafawa marayu?
So in kana neman zama lafiya da kanka ma, kana neman zama lafiya da duniya, kana buƙatar zama lafiya da Allah, ka kula da marayu.
Sunana Muhammad Jamil Abubakar Albani Samarun Zaria, kuma ni ne babban darakta mai kula da harkokin fahimtar addinai na jihar Kaduna, wato Bureau of Interfaith. A cike da farin ciki yadda na ga mata sun taru daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna. Kuma an yi taron lami lafiya, an gama lafiya. Wannan babban nasara ne. Abu na uku shine akwai wasu mutane wanda in bacin su wannan taron da bai yiwu ba. Farko, mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda shine ubanmu, shi yake ba da tsaro a ko da yaushe akan irin.
Irin wa'innan harkoki an samu full security a wannan taro, kuma aka yi aka gama. Na biyu, akwai Distinguished Uba Sani, wanda shi duk abin da muke so zai ce me muke so, daga miliyan 1 har zuwa miliyan 1.5. Kai, ba ma wannan ba, harkar ta wuce haka, saboda wannan ba taro bane da zaka ce ka kashe miliyan 2 ko 3, an wuce nan wajen. To duk wani abu, hatta harkan hotel da waye, mun ga ta yanda ya bada gudunmawa, yanda su ma Salamatu Sud suka taimaka, da kuma yanda baya ƙasa ma yake tambayan mu me ake ciki kuma me matsalar. Kuma ga albishir da ya mana cewa za a kalli yadda za a taimaka mu matan nan ta yadda za su koyi sana'a. To wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne gaskiya.
Na Muhammad Awal El Wazir. Akan tattara 'yan uwa mata masu karantarwa da mata masu sha'awa da ƙudiri na ma addini aiki domin a karantar da su, a ɗora su akan wasu abubuwa, sabon salo ko sabon tsari na gudanar da da'awa. Kuma alhamdulillah, wannan karan taken ma abin nan ɗin seminan shine guzurin mai da'awa, abubuwan da ya kamata a ce mai kira zuwa ga Allah ya fahimta ta yadda zai samu nasarori.
Daga ƙarshe ne muka keɓe shugabar wannan ƙungiya ta ƙasa, Malama Rabi'atu Baba Zaria, inda ta mana ƙarin bayani game da makasudin wannan taro da aka shirya na kwana 3.
Taken dai taron namu guzurin mai da'awa. Alhamdulillahi, duka mun amfana da irin wa'annan lacca ɗin da aka yi mana. Na farko, kaga uwa ita ce malamar farko ga al'umma, saboda haka an mana akan tarbiyya, taɓarɓarewata da yadda ya kamata duka a yi gyara. Muna roƙon Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Wannan shine karo na nawa na wannan taro da kuke?
Wannan shine karo na biyar.
Kimamin wato jihohi nawa ne suka hallara a wurin wannan taro?
To alhamdulillahi, wannan mun takaita shi ya ganin yanayi da ake ciki. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya a ƙasarmu. Da jihohin da suka abin nan kaɗan ne, da yawa mun basu saboda yanayi ɗin.
Wannan taro da kuka shirya, 'yan ƙungiya ne kaɗai suka aka shirya shi koko da al'umman gari?
Gaskiya kusan 'yan ƙungiya ne, al'ummar gari kaɗan ne daga ciki, domin kaga dukkan ƙananan hukumominmu illa kaɗan duk sun taru an zo. To a cikin al'ummar gari kuma mun ɗauka kamar yanzu na in muka ce Kaduna South muna da gundumomi 10, to duk dai 'yan ƙungiya ne ɗin duka. Ai an ce Nisa'u Sunna, ai ka san duk dai.
To a ƙarshe, mutanen da suka zo wannan taro suka yi kwashe kwanaki 3 tare da ku, me zaki ce ma wa'annan mutane?
Godiya, ina gode musu a bisa wannan zama da suka yi tare da mu da juriya da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
To da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na Nisa'u Sunna. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.